Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ta ce 'yan ta'adda sun yi sanadiyyar lalata makarantun firamare da na sakandire 758 a jihohin ƙasar, abin da ya kai ga hana yara sama da 70,000 zuwa makarantu. Haka zalika gwamnati ta ce ta fara aikin samar da wasu cibiyoyi na musamman inda za a horar da waɗannan ɗalibai. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Yaya kuke kallon wannan labari? Shin ta wacce hanya kuke ganin za a taimaka wajen mayar da waɗannan ɗalibai azuzuwa domin samun ilimin zamani nagartacce? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sannan idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. Mun gode. Mun dai samu wani rahoton daga shafin jaridar RFI Hausa.